Bari in gaya muku wani labari. Akwai wani gidan da na taɓa aiki. Matan nan tana da yara guda shida, maza biyu, mata huɗu, 'yan matanta huɗu. To, ƙaramin yaron shi shekarun shi 7. Sai a'a, da na fara aiki a gidan, ƙaramin yaron nan zai dinga wasa da ni, ya dinga wasa da ni. In na zauna haka ya bi ni, in na zauna haka kuma gashi ƙaramin yaro sai buran shi ya dinga tashi, sai ya dinga wasa da ni. In ya ɗan samu dama haka sai ya dinga wasa da nono na. Zan ka kai, mene wannan? Kuma gashi ni lokacin ban ji Larabci ba, ban ji komai ba a Arab. Sai in ya ɗan samu haka sai ya dinga wasa min da nono. Yaro shekara 7 wallahi. Sai wani rana na shiga bayi, da na shiga bayi ina fitsari ko na bayi ne ma, sai na ji an ƙwanƙwasa mun ƙofan bayi. Na fita, na leƙa, na leƙa, na duba ban gan kowa ba. Ashe yaron nan da ya ƙwanƙwasa mun ƙofa ya gudu ya je ya shiga cikin duvet, zanin gado da ina rufe jiki da shi, ya shiga wurin. Ban sani ba, ban ma gan shi ba. Sai daga bayan da na gama na zo zan kwanta, sai na ga mutum a cikin zanin gado. Na ce, "Waye na wannan? Mene haka? Ni da ban ji zo ba, ban ji tafi ba, ya zan zo yin bayani? Maman ka ta zo ta ce wai ina kwana da kai ko ina taɓa ka ko ina yi meye meye." Saboda tun da na fara aiki abin da tana faɗa kenan da cewa wai in yaran za su canza kaya idan ina ciki su gaya mun fita, wai ba ta so in gan jikinsu, wai saboda mu muna da mugun sha'awa, mu muna kwana da yara ƙanana. Sai a'a, abin da tana faɗa wai mu muna yi shine na gan yaron ƙaramin yana yi. Sai kawai kullum yaron ya ɗan samu lokacin wasa da ni haka, ko ya ce min doke shi, in na doke shi haka sai ya dinga wasa da nonon, sai ka gan buran shi ya tashi. Ƙaramin yaro da wani tsiririn bura, sai ka gan buran shi ya tashi zai dinga taɓa. Na ce, "He, ikon Allah!" Sai kallo, mene wannan yaro shekara 7 buran shi na tashi a kan na mace ƙatuwa irin na haka. Sai na gan shi a cikin rigan zani, sai na ce, "Mene wannan? Ya zan iya yin bayani? Mamanka ba ta ji Turanci ba, kuma gashi ba ni da waya da zan kira wanda za ta yi muku bayani, wai ban san da cewa yaron nan ya shiga min zanin gado ba. Ya zan zo yin bayani? A zo a kashe ni ko a zo a yi posting nawa da cewa na kwana da yaro shekara 7, ni ban san kan magana ba." Kawai haka na ce ma yaron nan ya fita. Da zafi na ce mishi ya fita. To tun lokacin haka yaron nan ba ni da salama a cikin gidan. Yaron nan kullum haka zai dinga dambe da ni. In na gyara abu ya zo ya rusa, in na gyara kaya ya rusa, in na ajiye abu ya zubar, in na yi haka ya zubar, har in ina ci abinci ya zo ya tufa min amio a cikin abinci. Kuma na gaya ma maman shi wai ga abin da yaron nan yana yi, sai ta ce min wai in bar shi, wai yaron na hauka kamar baban shi ne, wai yaron yana hauka kamar baban shi ne. Haka, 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 haka daga baya na ce zan bar gidan. Wallahi sanda na zo na bar gidan. Kada wani rana, saboda yaron ba zan iya faɗa da cewa ga abin da yaron ya yi ba, wai na mishi saboda na mishi faɗa ba ne. Kuma gashi ba sa so a taɓa musu yara, ba sa so. Kuma gashi yaron zai dinga dambe da ni, yana dambe da ni, yana dambe da ni. In dai ina ci abinci, ina ci abu zai zubar da shi, ina ci abinci ya tufa min miyau a ciki. Haka yaron nan ya zo yana yi min reni, mugu mugun rainin da sai daga baya na ce gaskiya zan bar gidan. Haka na bar gidan. Na ce gara in bar aiki da in zo ɓata ma kaina suna, ban ji zo ba, ban ji tafi ba a Larabci ba ruwa na. Wallahi yaran su da reni. In kin san kina da zafin zuciya, kina da zafin rai, wallahi kar ki ma shiga Libya, kar ki ma je ƙasan Larabci. In ba haka ba sai dai su yi su kashe ki. Ke da abin da suka yi miki, in kika yi haushi za su kashe ki ma su haɗa su zubar da ke a banza. Ba abin da za a yi musu saboda ƙasansu ne. Duk abin da suka ce kika yi musu shine za a bi, shine za a yi tafiya da su. Wallahi mutanen nan ba mutanen kirki ba ne, ku daina sha'awansu.